Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaddan Allah ta tabbata ga sahabbansa da iyalansa da kuma dukkanin mumini. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mu sani yana daga cikin sunnar Allah, yana daga cikin sunnar Allah, ba zai canza ni'ima ba sai dai idan an bar hanyarsa. Wannan sunna ba ta canzawa, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan ita ce sunnar Allah akan waɗanda suka shuɗe suka riga ku, kuma ba za ka samu wani mutum wanda zai canza sunnar Allah ba. Hakika Allah ya tsoratar da mu cewa mu nisanci saɓansa, mu nisanci aikata ayyukan zunubai, mu nisanci duk wani abu wanda zai yaɗa saɓan Allah a ban ƙasa, domin saɓan Allah yana daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda za su sa azabar Allah da musibu su sauko a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Ƙur'ani, labari bai iso muku ba, labarin waɗanda suka gabace ku, mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Hudu Sa'adawa da mutanen Annabi Salihu Samudawa da jama'ar Annabi Ibrahim da mutanen garin Madiyana, mutanen Annabi Shu'aib, da waɗanda aka kifar da ƙasarsu gaba ɗaya. Duk waɗannan mutanen manzanninmu sun zo musu da wa'azi da tauhidi da maganganu na tsoron Allah, amma suka kafirce, suka ƙaryatar da manzanni. Allah ya kifar da wasu, ya durmiyar da wasu cikin ruwa, ya aiko da tsawa ga wasu, ya aiko da azaba, duwatsu masu wuta daga sama ga wasu, wasu kuma ƙasa ta buɗe ta tafi da su. Allah ya halakar da su kamar ba a taɓa yin su ba. Allah ya ce ba mu zalunce su ba, Allah bai kasance mai zalunci ba, su suka zalunci kawunansu. Saboda haka a duk lokacin da masifa ta zo, mu tambayi kanmu me muka yi Allah ya jarrabe mu da wannan masifa. Na sha karanto muku cewa sahabbai magabata, idan ɗayansu ya fito waje ko kuma kafin ya fita waje ya ba da umarni ga matarsa, matarsa ta saba masa, ko ɗansa ya saba masa, ko ya ƙi yin aikensa, ko ɗan boyinsa ya saba masa, ba zai magana ba, zai koma ya binciki kansa, ya ce to ni abin da ya sa matata yau ta saba min, ko kuma ɗana ko direba na ya saba min, ni ma yau na saba ma Allah. Za su binciki kawunansu, idan da kure su gyara, idan na tuba ne su tuba. Amma mu ba wannan al'ada cikinmu. Yau matarka za ta saba maka, ɗanka zai saba maka, maimakon ka binciki kanka mai kai wa Allah, za ka hau su da faɗa. Ba laifi ba ne ka yi musu faɗa bisa ga shari'a, amma ka tuna menene tsakaninka da Allah. Haka na dukkanmu a duk lokacin da musiba ta sauko ban ƙasa, sai mu tambayi kanmu me muke. Idan kai ɗan kasuwa ne, ka binciki kasuwancinka, shin ba algusu? Idan kai ma'aikaci ne, ka binciki aikinka, ba ha'inci, ba karɓar rashawa. Idan kai mai aiki mai sana'a ne, ka bincika, ba algusu. Idan kai malami ne, ka binciki kanka, ba riya, ba ƙarya, ba san girma. Duk abin da kake, ka binciki kanka kowa, domin waɗanda suke ban ƙasa cikin waɗannan mutanen ne, imma ɗan kasuwa, imma mai aiki, imma mai sana'a, imma manomi, imma mai kiwo. To sai ka binciki kanka, me nake, me yake tsakanina da Allah? Ina saɓan Allah ko bana saɓan Allah? Idan ka tuno cewa kana saɓan Allah, sai ka tuba. Wannan ya tuba, wancan ya tuba, wancan ta tuba, wancan ta tuba, gaba ɗaya ƙasa za ta gyaru. Allah zai so mu, ya saukar mana da albarka, ya ba mu shugabanni nagari, shugabanni masu tausayi. Amma in ko ba haka ba, ɗan kasuwa yana algusu, ma'aikaci yana ha'inci, mai sana'a yana algusu, yana ƙarya. A hakan kuma mu ce muna son Allah ya ba mu rayuwa mai sauƙi, baya taɓa yiwuwa. Wallahi duk kuka da za mu yi, duk igun da za mu yi, duk yajin aiki da za ku yi, duk zanga-zanga da za ku yi akan cewa Allah ya sa man nan ya sauko ƙasa, Kayan abinci yayi araha. Wallahi matuƙar ba mu haɗu mun tuba mun gyara ayyukanmu ba, wallahi ba za a samu daidaituwa ba. Wannan magana ce, gaskiya ce. Kuma kasuwancinmu da algusu, sana'anmu, aikinmu da algusu. Kowa yana son ya samu kuɗi ta kowace hanya, ta ko hanyar haram. Ma'aikin Allah ya ce duk naman da ya tsiro da haram, wuta ita ce ta cancanci wannan nama. Ka tambayi kanka, shin kana cin haram ko baka ci? Halaliyanka ne ko ba halaliyanka ba? Rayuwarmu gaba ɗaya a gurɓace, manya da ƙanana, maza da mata, ta ɓangaren addini ba tauhidi, ga tsafe-tsafe, ga yadda da bokaye, ta hanyar bukukuwanmu fitsara, a saɓi Allah, a yi wa Allah rashin kunya. Yau idan za a yi biki, yau Juma'a, gobe Asabar, ka shiga cikin gari, ka ringa shiga social media, abin da ya kama daga Abuja har zuwa nan. Idan za a yi aure, uwa musulma, uba musulmi, ya musulma, ɗa musulmi, abokan ango musulmi, ƙawayen amarya musulmai, amma za ta sa ita amaryar riga irin na arna, a haɗu a wani hall ko a wani wurin taro, kasiya ariya, matan duk sun sa sutura anko iri ɗaya, ga tsaraici, maza da mata a haɗe, iyaye su zo ana rawa da MC mai gabatarwa mace, ita ma kasiya ariya. Mutafa ana yi a nan garin, ana yi a can, ana yi a duk jihohin Najeriya, ana yi a Abuja, kuma musulmi ne yawanci. Idan ka shiga social media, irin wannan fitsara 'ya'yan musulmi ne suke yi, iyayensu musulmi ne. Kuma mu ce Allah zai kawo mana sauƙin rayuwa da muke ciki na yanzu a Najeriya? Wallahi ba zai yi ba sai mun gyara. Ba mu daɗe fita daga masifa ba, masifar Boko Haram, wa ma huwa bi ba'id, masifar bandit ya yi sauƙi, masifar kidnapping ya yi sauƙi comparing da da, duk da cewa akwai kaɗan-kaɗan. To muna iya cewa mun fita daga wannan masifa. Me ya kamata mu yi? Tuba, gyara ayyuka, ikhlasi, komawa ga Allah, yawan sadaka, yawan ibada, farilla da nafilfilu, amma ba mu ci gaba da saɓan Allah ba. Idan ka duba, bayan Allah ya ba mu sauƙin rayuwa, sai muka koma kan saɓan Allah fiye da da. Bukukuwan nan, ka duba yadda ake. Gobe Asabar ka shiga gari, kaga yadda 'yan mata suke anko, sun sa sutura ya nuna nonansu, ya nuna ɗuwaiwayensu. Iyaye suna gani, suna ji, ba sa magana, ba sa kwaɓa. ‘Ya'ya mata su yafe gele, ana ganin kayan adon jikinsu, ba mai hana su. ‘Ya'yan musulmi ne, mu musulmi ne. Kuma a hakan muke son Allah ya sauka mana da albarka, a hakan muke son mai yayi araha, a hakan muke son kayan abinci yayi araha. Idan muka zauna mu ringa zagin shugabanni, mu ringa kushe shugabanni, mu ringa zagin 'yan siyasa, mu manta da namu laifin. Shugabanni 'yan adam ne irin mu, daga cikin mu Allah ya zaɓe su. Su ma suna da kurakurai, mu ma muna da kurakurai, mu gyara. Idan ka ji irin zalunci da algusu da 'yan kasuwa da ma'aikata suke, wallahi abin za ka yi kuka, za ka gwammaci idan kana da imani cewa gwamma ina cikin kabari, gwamma ina cikin kabari, za ka yi wannan burin. Barna da ake yau, kowa me zan yi in samu kuɗi, me zan yi in siya mota, yaya za a yi in tara wa kaina dukiya, baya buƙatar ya san cewa halal ne ko haram, ko da haram ne ya zo. Irin rayuwar tamu kenan, kowa kuɗi yake so. An mai da percentage a matsayin farilla. Aiki ne za a baka ayi kaza, dole ne ka cire, ka fidda percentage 10 ko 10% ko 20%. An mai da shi abu ne halal a wurin mutane. Da karɓar rashawa da ɓoye fayil sai an ba da wani abu, duk yana daga cikin rashawa. Duk al'adarmu ce ta ɓangaren aiki, a ƙi zuwa aiki akan lokaci, a tashi ba akan lokaci ba, a yi algusu, 'yan kasuwa su rage mudu, su sayar da shinkafa mara kyau, su ringa cire shaka ɗai ɗaya ɗaya ko biyu daga buhuna. Masu sana'a su yi algusu, a yi rantsuwa a kan ƙarya domin samun dukiya ta duniya ta haram, ba tsoron Allah. A hakan muke son ƙasa ta gyaru? A hakan muke son shugabanninmu su tausaya mana? Wallahi idan ba mu gyara halinmu ba, har abada shugabanni ba za su tausaya mana ba. Kuma wannan sunnatullahi ne, Sunnar Allah ce. Mu san da wannan. Ka gyara kanka, ka gyara gidanka, ka gyara 'ya'yanka, makota su yi, gari su yi, ƙauyuka, ƙasa ta yi. Amma ka shiga social media ka ga irin saɓon Allah da ake. Ga caca, ga cin riba, caca ya zo ya yaɗu. Mutum ne zai baka miliyan 10 jari, ka je ka sa jari, duk wata ka ban 100,000 ko 50,000 fix riba. Wannan yana daga cikin yaudara, yaudara da kuma kasuwancin da ake na kwanan nan na kifi ne ko me ake cewa ta waya. Za ka sa kuɗi a account, duk sati ga kuɗi da za a baka, adadin kuɗin iri ɗaya ne gwargwadon yadda ka sa kuɗin. Za a baka kuɗi, za a ringa baka kuɗi riba, ƙarshe kuma kuɗin da ka aje shi ma za a mayar ma. Wannan shine nafsun riba. Riba ya zo ya yaɗu cikinmu, caca ya zo ya yaɗu, algusu wurin kasuwanci da sana'a da aiki, ga rashin kula da ibada. Sallan farilla ta zama wulaƙantacciyar aba. Kaɗan ne masu zama cikin masallaci bayan sallah da sunan ambatan Allah, kaɗan ne. Da me Allah yake son bawansa? Idan yayi farilla ya haɗa da nafilfilu bai gushe ba, Allah zai so shi, Jibril da mala'iku za su so shi, ya zama waliyin Allah a ban ƙasa. Amma yau farillan ma mun ƙosa, Allah Allah muke liman yayi sallama. Idan aka ce assalamu alaikum, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, da sauran addu'o'i ba ma yin su, a gaggauce muke. Mutum yana gama wannan, wani in yayi ƙoƙari ya tsaya yayi nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu bayan azhar ko la'asar. Amma wani Allah bai bashi wannan ba, daga yin sallama yayi azkar, wani ma azkar baya iya yi, nafila kan ba za ka taba ganin sai yana nafila ba. Wannan khusranul mubin, wallahi babbar hasara ce. Ranar tashin kiyama farilla ce ta wasu bangarori ba su cika ba, Allah zai ce wa mala'iku, ku binciko min daga nafilfilun bawana, ku cike mai wannan gurbi na farilla. To kai farillan ma a gurgunce, ba nafila, ga saban Allah, ga yi da mutum, ga annamimanci, ga ƙarya, ga cin haram, da wani nafila za a cike ma farilla? Mu gyara. Saboda haka rayuwar mu a ɓace take, ga zina, ga luwaɗi, ga maɗigo, duk wata ɓarna da ka sani ta yaɗu a wannan ƙasa tamu. Yahuda sun yaƙe mu directly, indirectly. Saboda haka mu yi kuka da kanmu. Allah maɗaukacin sarki ya ce haka nan muke damƙar mutanen ƙauyuka, garuruwa, birane lokacin da suka zalunci kawunansu. Haƙiƙa damƙar Allah tana da tsanani. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika Allah zai saurara ma azzalimi, zai jinkirta masa. Kana zalunci, kana saban Allah, kana abin da kake so, amma Allah zai jinkirta maka kuma ya baka lafiyar jiki. Wani za ga yana cikin ni'ima, yana saban Allah, yana ƙarya, yana cin haram, Allah zai jinkirta masa. Babbar cutarsa ko ciwonsa rashin lafiyarsa, malaria ko typhoid shikenan, amma kullum yana cikin ni'ima, kuma ya san cewa yana saban Allah, ya ringa samu samun sai ya karu ga kwanciyar hankali. Allah zai jinkirta masa. Amma a lokacin da Allah ya damƙe shi, in ji manzon Allah, wallahi ba zai kubuce ba. A duk lokacin da Allah ya damƙe ka, wallahi ba za ka kubuce ba. Ina tsaye ina huɗuba, idan Allah ya damƙe ni ya ce ya isa, rayuwa ta ƙare, wallahi ban isa in sauka ƙasa ba, sai dai a saukar da ni. Kai mai sauraro, idan Allah ya ce rayuwarka ta ƙare, ta tsaya, ya damƙe ka, wallahi ba kai sallah tare da mu ba idan muna raye. Hakika damƙar Ubangijinka yana da ƙarfi kuma mai tsanani ne. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga ɗakin matarsa Zainab, ya ba da labarin fitina ta kusan saukowa, masifa, fitintunu, musiba. Sai matar manzon Allah Zainab ta ce, ya Rasulullah, za mu halaka, Allah zai jarrabe mu da musibu, alhali akwai mutanen ƙwarai, mutanen kirki cikinmu, ga malamai. Sai annabi ya ce, ƙwarai da gaske, ko da akwai malamai salihai masu tsoron Allah cikinku, idan barna ta zo ta yi yawa, Allah zai jarrabe ku gaba ɗaya, da na ƙwarai da ba na ƙwarai ba. Yanzu tsadan man fetur da ake ɗin nan, Ya takaita akan masu saɓan Allah ne kaɗai? Bai takaita ba akan masu saɓan Allah da mutan ƙwarai, manya da ƙanana. Tsadar abinci bai takaita akan mutane masu saɓan Allah ba, da masu saɓan Allah da mutanen ƙwarai duk ya shafe su. Saboda me? Sunna ce ta Allah, sai mun tuba, sai mun gyara. Ku duba hali da muka shiga na rashin ruwan sama, in ba don kwanakin nan ba. Manoma sun fidda tsammani, amma rahamar Allah tana da faɗi, tana da yalwa. Kwana biyun nan sai muka samu ruwan sama. Allah ya dawwamar da ita ruwan sama. Saboda haka hakika yana daga cikin alamar gushewar ni'imar Allah yaɗuwar barna da fasikanci da duk wani abu da kasancewa na barin hanyar Allah ne. Kamar yadda na ƙirga, kasuwancinmu da dauɗa, sana'armu da dauɗa, aikinmu da dauɗa, bukukuwanmu dama da dauɗa jikab ciki. Komai, aurenmu, neman aure bayan ya saba sunna ga dauɗa. Kana son yarinya, ka ɗau lokaci kana waya da ita, ta ji daɗi da magana ka, ka ji daɗi da maganarta, ko kuma ku zo na ku yi zance, haramun ne. Duk wayannan saɓan Allah ne ƙanana da muka raina su, amma za su zama sanadiyar halakar al'umma. Allah maɗaukacin sarki ya ce da yawa nawa ne daga birane waɗanda suka keta haddi, suka saba ma Allah, suka ƙaryatar da manzanni. Allah ya ce sai mun kai musu hisabi, hisabi mai tsanani, muka yi musu azaba, azaba a ban kyama, suka ɗanɗani ladan aiki da suka aikata na azaba. Hakika ƙarshen al'amarinsu taɓewa ne, hasara ce, in ji Allah. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, idan ka ga abu mai kyau ka kwaɗaitar a ci gaba da yi. Idan ka ga abu mara kyau, ka yi iya ƙoƙari ka ga cewa ka hana. Wannan yana daga cikin alamar wannan al'umma. Idan aka rasa wannan, to haƙiƙa a jira saukowar azaba daga Allah. Abubakar ya ce, Allah ya da shi, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane idan suka ga aban kyama, aban saɓan Allah, ana saɓa ma Allah, ba su canza ba, ba su hana ba, suka yi shiru, to ba da daɗewa ba Allah zai game su da azaba. Gamewa mutan kirki da kuma ba mutanen ƙwarai ba, gaba ɗaya zai game su. Wannan shine abin da ya same mu. Muna gani ana saɓan Allah, muna da ikon hanawa a unguwanni, muna da ƙarfin da za mu kwaɓi waɗanda suke yi, amma ba za mu yi ba. Unguwanninmu ne, ƙofofin gidajenmu ne. A unguwa akwai mai unguwa, akwai hakimi, akwai manya, akwai malamai, akwai dattawa, amma unguwan nan 'yan mata idan za a yi biki za su yi yawo tsirara, kasiya ariya, ba mai ce musu uffan, su ci karensu ba babbaka, su saɓi Allah. Unguwan musulmi, masallatai na kewaye da wannan unguwar, duk cikin gari ko ina haka ne, duk arewacin Najeriya kuma haka ake yi, sai inda Allah ya taimake su. Kuma mu musulmi ne, mu ce kuma da hakan mai zai zo ya yi araha, da hakan kayan abinci zai araha a Najeriya, da wannan saɓan Allah da muke, da rashin kwaba, da rashin wa'azi. Ka bar 'ya'yanka suna yawo tsirara, ka bar matarka ta fitar da gele, ta shafa turare, ta halarci biki ba ta rufe jikinta kamar yadda musulunci ya faɗa ba, ta yi abin da take so, 'ya'yanka su yi abin da suke so. A kalli Indian film a gidanka, a kalli Hausa drama a gidanka, a saurari waƙa a gida, ka saurari waƙa a mota, a yi rawa. A hakan muke son Allah ya saukar mana da albarka a wannan ƙasa da wannan saɓan Allah? Ba mu da tunani, ba mu da basira, ba mu da ƙwaƙwalwa da za mu tuno ayoyin Allah da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da muka tashi, blame ɗinmu akan manya kullum. Babban kuskuren mu kenan. Ba ma taɓa cewa shugabanni ba su da kuskure, suna da shi. Mu ma muna da shi, mu ma 'yan adam ne, mu haɗu mu gyara. Kullum blame ɗinmu akan manya, mu mun manta da kanmu da 'ya'yanmu da iyalanmu. Yau na tabbata cikin masallacin nan, ban ayyana wani ba, da wajen masallaci, idan yau aka ce za a rufe gate ɗin makaranta na nan Imam Malik, duk wani magidanci ba zai fita ba sai ya tabbatar cewa matarsa tana shiga na musulunci, ‘ya'yansa mata suna shiga na musulunci. In ba haka ba, kowa za a yi masa bulala 100. Misali, alal misali, wallahi sulusai ne tutar ɗin waɗanda suka zo za a yi musu bulala 100 100.
Tabbas haka ne, kuma haka ne. Wannan ita ce rayuwarmu. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku ji tsoron fitina, masifa idan ta zo, kada ku yi tsammanin cewa azzalumai kawai za ta shafa. A'a, hadda salihai, mutanen kirki, hadda malamai. Ku sani lalle Allah azabarsa tana da tsanani. Yana daga cikin abubuwan da yake yaɗa saukar da musiba, yaɗuwar fasikanci, manya da ƙanana, da kuma rashin kula da ibada, rashin kula da addini shine babban abu. Yawanci ina ba da misali da magabata. Wani zai ce na yi shekaru 40 ban taɓa ganin ƙeyar mai sallah a masallaci ba, sai dai ƙeyar limami. Yana nufin a sahun farko yake. Wani ya ce ladani bai riga ni zuwa masallaci ba shekaru kaza. Kaga wannan ba za ka yi masa zaton baya nafila ba, ba za ka yi masa zaton baya ambatan Allah bayan sallah ba. A'a, za ka yi masa kyakkyawan zato saboda yana kula da farilla. Amma mu kuma fa me muke? Wace irin sallah muke? Wace irin nafila muke? Cikin dare me muke? Ibada muke? Karatun Qur'ani muke? Ko social media muke shiga cikin dare har bacci ya kwashe mu? Mu tambayi kanmu, mu tambayi ƴaƴanmu da matanmu, mu bincike su wace irin rayuwa suke. Amma ba ma wannan, ko muna son albarka ta sauko a wannan ƙasa, muna son mai yayi arha, mai yayi sauƙi, muna son kayayyakin abinci su yi sauƙi da irin wannan saɓon Allah da muke. Kalla, sai dai in Allah ya yi mana rahama. Saboda haka ka sani ya kai bawan Allah, ya ke baiwar Allah, idan Allah ya yi maka ni'ima, ya baka alheri, ya baka dukiya, ya yalwata maka rayuwarka, hanyar rayuwa, kuma kana saɓan Allah akan haka, to wannan alama ce ta halaka. Kada ka yi tsammanin cewa Allah yana son ka ne, domin Allah ya ce ka bar su su zama suna cikin haukarsu, maye na saɓona, su yi abin da suke so, su yi abin da suke so har zuwa wani lokaci, lokacin da za mu karɓi rayukansu. Shin suna tsammanin dukiya da muke ba su, ‘ya'ya da muke ba su, mulki da muke ba su, jin daɗi, yalwa da muka yi musu, abubuwan da muka ba su na alheri na duniya, suna tsammanin muna gaggawa muna ba su alherai ne haka za su samu a lahira? Allah ya ce ba haka ba ne, ba su sani ba, ba sa ji a jiki, ba haka ba ne. Duniya ce kawai. Shi yasa zaka ji alhaji wane ya mutu, sarki wane ya mutu, wane excellency ya mutu, distinguished ya mutu, honorable ya mutu, ya mutu nan ya mutu, ya mutu nan ya mutu, ba zai sake dawowa ba. An tafi, an tafi kenan. Inna akhzahu alimun shadid. Damkar Allah tana da tsanani, mai raɗaɗi ce. Mu ji tsoron damkar Allah. Baka san ranar da Allah zai damƙe ka ba. Gwamma ma ka shirya, gwamma ka yi hisabi. Yau idan aka ce za a kulle ƙofar nan, ba mai fita waje sai fa wanda ya rubuta wasicinsa. Wallahi kashi 5, kashi 4 duk za a tare mu. Da kyar a samu kashi 1 wanda suka rubuta wasici. Kuma duk abin da ka ci, abin da ka tara, suturar da ka tsufar, abincin da ka kasai, abin sha da kai fitsarinsa, in ba ta hanyar halal ba ne, in baka tuba ba, wallahi za a yi ma hisabi a kai. Kada ka ga cewa sun tafi sun ƙare. Hatta dukiyar da ka bar wa magada, in ta hanyar haram ne, sai Allah ya ma bincike. Akwai babban hatsari a gaban mu, ƴan uwa musulmi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu bautata wa Allah. Lafiyar jiki da Allah ya ba mu, da dukiya da ƴaƴa da ni'ima da Allah ya mana, ya yi mana ne don ya jarrabe mu, za mu bautata masa ko za mu saba masa. Saboda haka ƴan uwa musulmi, a ƙarshe tattara magana ita ce mu koma ga Allah. Hali da muke ciki a Najeriya yanzu na tsadan kayayyaki, na tsadan man fetur, da wato kuncin rayuwa da muke ciki, Allah ne ya jarrabe mu, ba mai fitar da mu daga wannan kunci sai Allah. Allah kuma ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza ni'imar da yawa al'umma sai fa su in sun saba sun canza ni'imar da sun saba, sun canza bauta ma Allah da sabansa. Mu haɗu mu tuba mu koma ga Allah. Ƙasa, luwaɗi ya zo ya yaɗu, maɗigo ya yaɗu, sauraron waƙe-waƙe sun zo sun yaɗu, tsafe-tsafe zuwa wurin bokaye ya zo ya yaɗu, sihirce juna ya yaɗu, kishiya ta sihirce kishiyarta, kishiya ta sihirce ƴaƴan kishiyarta, ɓarna ta ko'ina. A hakan kuma muke son mai yayi arha, a hakan muke son kayan abinci yayi arha. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu tuna sunnar Allah. Allah ya saukar mana da alkhairi.
Allah ya ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka ba don halinmu ba, domin rahamarka ka tausaya mana, ka ba mu ni'imarka ya rabbal alamin. Ya Allah, mun san cewa ayyukanmu ba za su siyi aljannarka ba, ayyukanmu ba za su siyi rahamarka ba, ayyukanmu ba za su janyo mana albarka daga gare ka ba, sai dai da rahamarka ayyukanmu za su zama sanadiyya. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi, ka sa rayuwarmu ta zama tana cikin yalwa, ka gafarta mana zunubanmu, ka tabbatar da nutsuwa a ƙasarmu, ka tabbatar da nutsuwa a ƙasashen maƙotanmu. Ya Allah, hali da mutanen Nijar suke ciki, ya Allah, ka kawo hanyar mafita ta nutsuwa ba tare da an zub da jini ba, cikin kwanciyar hankali su samu kwanciyar hankali, mu ma mu samu kwanciyar hankali. Ya Allah, ka ilhamta wa shugabanninmu domin su daidaita wannan al'amari. Ƙasar Sudan da suke cikin bala'i, Allah ya kawo musu sauƙi. Hali da muke ciki na tsadan mai da tsadan kayayyakin abinci, ya Allah, ka yalwata mana, ka kawo mana sauƙinsa, ka gafarta mana zunubanmu ba don halinmu ba, ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.